وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
الرحمن الرحيم. من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai. Muna gode masa wanda ya ba mu iko muka samu kanmu a masallaci ba da komai ba sai dan tafsirin Alƙur'ani mai girma na wato wanda muke gudanar da shi a wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya dace da mu da dukkan falaloli da ni'imomi da ake samu a cikin wannan wato wata mai muhimmanci na Ramadan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna cewa inna fil janna la ghuraf yura zahiriha min batiniha. A cikin aljanna ya ce akwai wani gida ko wasu ɗakuna wanda a cikin wannan ɗaki ko gida ana ganin ciki da waje. Wa batiniha min zahiriha. Wato ana ganin wajen da wajen ciki, ana ganin ciki ne kawai. Sai ya Rasulullah, da wani amfani na wajen da sai ya ce liman aqama al-kalam wa at'ama at-ta'am wa bata qa'iman wan nasu niyam. Wani wata riwaya sai ya ce kuma shamar. Wannan gida da manzo Allah ya ce wani irin gida ne. Ana ganin ciki kawai, wato saboda kyawun ko kuma saboda yadda yake da ban sha'awa, an yi shi kamar gidan gilashi. Ana ganin daga ciki ana ganin ciki kawai, cewa ne na wannan gida. Sai ce wanda ya fi zance, wanda idan ya tashi magana ya faɗi alheri ko ya shiru, bai faɗar magana mara kyau ko wanda wacce ba ta da. Sannan kuma ya ciyar da abinci, ya ciyar da abinci kamar ciyarwa da ake cikin Ramadan. Wannan bayan da muke yi wa uwa, wanda ke da dama ya ci da wanda ba shi da shi, ko kuma wanda ya dafa abinci ya kawo mutane, ko kuma ya gayyaci mutane gidansa su ci abinci tare, ko kuma ya fito da abincinsa ya ci, ko kuma ya sa a yi abin sha a kai, duka dai. Sannan bayan wannan kuma sai ya ce Bayan yana sannan yana sallah kuma a cikin dare a lokacin da mutane suke barci, sallar dare da ake yi. Wanda an fi yin ta ma lokacin Ramadan, kamar qiyamul layl. Sai shi kuma ya yi azumin Ramadan, ya yi azumin watan Ramadan, zai samu wannan lada. Allah ya sa mu cikin masu samun wannan lada. A mahallin shahid shi ne an ce daga cikin abubuwan da suke sawa mutum ya samu wannan gida da ake ba da misali a kai shi, an ce kuma ya yi azumi da Ramadan. Wato an saka azumin Ramadan cikin abubuwa masu muhimmanci. Azumin Ramadan ya shiga. Saboda haka muna gode wa Allah mu sarki da ya sa mu cikin waɗanda suka sami yin azumin Ramadan na farko da na biyu da na uku da na huɗu, gashi mun kama na biyar. Na cikin na biyar muna fatan. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for allowing us to still believing in his and witnessing be among the ones witnessing the masjid at the time of Asr, and also be among the servants that are lucky to be among those servants that Allah subhanahu wa ta'ala mentioned of the beauty of the house, the paradise, which is very beautiful to the extent that you can see the outcome mention categories of people or activities. Says that the person who deserves to enter that house, or to own that house, must be among the ones who used to either utter what is good, either say what is good, or remain silent. Who used to control his speech all the time. Again, the person who used to feed others, particularly those that are in need, the poor that deserve to be. So he used to feed them with food, and we know this is one of the most important that he used to do this. And also, he used to pray in the night when people are busy sleeping. Again, he used to fast when he used to observe fasting during Ramadan. That is why we thank Allah subhanahu wa ta'ala because Allah. To kamar yadda a jiya mun soma ko mun fara karatun sabon sura, suratul Ali Imran. Wannan sura ta Ali Imran tana da wato matsayi sosai, kuma tana kunshe da bayani akan tauhidi, tana kunshe da bayan bayanin tauhidi kuma tana kunshe da wato da'awa, hikima ta da'awa, wato jan hankali, ko kira waɗanda ba mu ba, kira waɗanda ba musulmai zuwa musulunci, sannan kuma musamman ma wato kira waɗanda suke zuwa musulunci ta hanyar fahimtar da su matsayin musulunci game da da kuma abin da shafi saƙon da ya zo da shi da irin imanin da aka yi da shi. Duk wannan yana daga cikin ababen da wannan sura ta kunsa, da wasu abubuwa na arangama da aka yi tsakanin gaskiya da ƙarya, ko kuma tsakanin haske da duhu, ko tsakanin addinin musulunci da addinin. Wannan sura ta ƙunshi abubuwa da yawa da yadda take magana akan wato muhimmancin jajircewa da miƙa wuya zuwa ga Allah da kuma dagewa wajen kare Gaba za a yi zuwa ɗaya bayan ɗaya. To, ayar da muka tsaya a kanta ita ce ayar da Allah ya ce, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Wannan aya mun riga mun yi bayanin ta a jiya. Abin da ya rage ba mu ci ba kawai shine a cikin ta akwai sunayen Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce na aka roƙe shi, idan aka roƙi Allah shi ne al-hayyul qayyum. Wannan sunaye duk bawan da ya roƙi Allah da su ta wata buƙata, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai amsa masa. Kamar yadda zuwa cikin hadisi da ya inganta ko hadisai ma da suka inganta cewa sunayen Allah wanda idan aka roƙe shi suna cikin surori guda uku. Kuma Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci suratul Baqara, suratul Baqara aya ta 155. Sannan sai ya ambaci suratul Ali Imran, wannan aya, wato aya ta biyu, wanda a cikin akwai wannan ma akwai Allahu la ilaha sai kuma can suratul Taha, suratul Taha ya kawo wato sura ta 21 aya ta 11, ya kawo wa
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
A cikin wannan sharhi ya ce an kawo ayyukan da duk wuraren da aka ambaci sun zo a cikin hadisi da Allah ya ce sunayen Allah ne waɗanda suke na ga wanda shi da aka ga mutum na da wata buƙata, ya yi buƙata da waɗannan sunayen da ya kuma ya kuma wala wani yana cewa ya hayyu ya qayyum bi rahmatika, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika, ya hayyu ya qayyum. Wani lokacin ba Allah ya yi. Saboda haka shi ne bayanin ajiyar ba kuma shi kuma shi ba cikin makamantan game da mahimmancin waɗannan sunaye wanda insha Allah ba su ne kaɗai sunayen Allah da ke da su ba, dukkan sunayen Allah aka rubuce shi yana da sunaye masu kyau wanda ya ce ya
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Walillahi al-asma'ul husna. Allah yana da wato sunaye kyawawa waɗanda ya ce farko ne roƙe shi, kira shi. Saboda haka waɗanda sun shiga cikin su, don haka tun da aka yi cewa ta musamman shi ya sa su zama ana masu kulawa. Sunayen musamman suna da yawa. Addu'o'i da wanda za su ya kai yi, akan je da wasu sunaye da ba kuma zaman dokokin sa da kuma ita ma ta zama da mai da bawa yana da Allah Allahumma inni kin sa hakika wannan ya roƙi Allah da sunayen da aka rubuta shi. Saboda haka kun ga a wurare da mutum ya ambaci wasu sunayen, amma duka su suna cikin sunayen Allah. Kuma sunayen shi 99 yawan karantawa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wanda ya kare su ya shiga aljanna ko ya shiga aljanna saboda ya tsare su. Wanda waɗannan sunaye suna da muhimmanci cewa sunaye ne wanda bai mutuwa, kuma shi nan Tsaye da kansa, tsaye da kansa, wato wanda bai dogara da ko bai jingina da wani ba, ko bai dogara da wani ba. Shi ya dogara da kansa, ya bai jingina da kowa ba, bai neman agajin kowa. Sai dai mu 'yan adam mu muke neman taimako mutane, amma shi kuma bai neman taimako a wani. Saboda haka ne ya ce roƙe shi da irin waɗannan sunaye nasa. Da haka, masha Allah, sai mu dage da amfani da su, musamman da sai da yake da bakin da in this very verse, there are two names of Allah. Invoke Allah subhanahu wa ta'ala or call Allah subhanahu wa ta'ala with these names. Requesting for anything, Allah subhanahu wa ta'ala will answer. Then we are told that these names are in three surahs. In verse 2, 5, and 5. Second is here in the verse 2. The third is in Surah 11, verse 1, 1, 1. That Allah subhanahu wa ta'ala, you mention these three names, Allah subhanahu wa ta'ala will answer. The ever living, who will continue, and also will not die, and will and also the self-sufficient who is independent of anything. In fact, he is the one who gives. He is not needed of anything from anyone. He is the one giving, assisting, helping, favoring, and so on. So we should make use of this advice of Prophet sallallahu alaihi wasallam. Allah نزل عليك الكتاب.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Allahu Akbar. Allah madaukakin sarki ya ce, min qablu hudan linnas. Wato, an saukar da cewa da ake can wa anzala at-taurata wal injil, kuma ya saukar da Attaura da Injila, sai ce min qablu, tun gabanin a saukar da Qur'ani. Ana magana kan saukar da littattafan sama biyu suka bayyana. Da aka jero su da aka ce daga cikin su akwai Attaura wanda aka saukar da Annabi Musa, akwai Injila wanda aka saukar da Annabi Isa alaihi salatu, wanda duka su kuma saƙo ne suke da wani. Dukkan su abin da suke koyar da mutane shi ne a billah, a bauta wa Allah a yi wato abin da ba Allah duk wani abu da za a bauta masa wani ba na mutum ko na aljan, gunki ne, ko ma me, akwai masu bautar wuta ma. Tarihi ya nuna cewa mutanen Farisa bautar wuta ma suke. Sannan har yanzu a duniya akwai masu bautar wuta. Dai saƙon annabawa da suka zo da shi shi ne kira mutane zuwa ga bautar Allah kada. Saboda haka sai ya ce to tun a gabani dama an saukar da wancan, Hudan linnas, kuma shi Alqur'ani shiriya ne zuwa ga mutane, kuma dukkan kutubu samawiyya, dukkan littattafan baki ɗaya su da Allah ya saukar, dukkan su shiriya ne ga mutane. Wato suna sa mutane su kuma su bauta wa Allah, kuma su imani da Allah da manzanninsa, sannan su bi abin da manzanninsa. A cikin littattafan da ake kira, ake jan hankalin mutane su gano cewa muhimmancin shi, kuma ya saukar da saƙonni, ya saukar da kuma ya ce a bi, kuma a yarda da manzannin, to sai ka ga mutane sun amince. Saboda haka sai ce wa anzala al-furqan, kuma ya saukar da abin da ke rarrabewa. Abin da ke rarrabewa wato shi ne ai mai rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Al-fariqu bayna al-huda wa dalal, wanda ke rabewa tsakanin shiriya da ɓata. Kuma cewa wannan shi ne shiriya, wannan shi ne ɓata. Ko kuma bainal haqqi wal batil, tsakanin gaskiya da ƙarya, cewa wannan shi ne gaskiya, wannan shi ne. Wato Allah ya ce a yi kaza, ya ce a sha ruwa, ko ruwan sama ko wata wata ko ruwa ya wani duk wanda ya ce da sauran su ne wanda ya ce da ya yi ba da amma sai ce kar a sha giya. Qur'ani zai zo zai yi mana da bayani gano ko kuma ya ce a ci nama, a sha ruwa, waye wa amma ban da alade. Duk Qur'ani yana bayyana wannan ya halatta wanda za a yi halatta. Ana so ne kaza ba. Duk wannan yana da kusa abin da zai sa ka zamo kana tafiya a wani tafarki wanda ƙarshensa sakamakon sai kai ka ga tsira, domin za ka sami yardar Allah kuma zai baka aljanna. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da Qur'ani ya kunsa. Innal ladina kafaru bi ayati llahi, hakika waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah, suka juya wa ayoyin Allah baya, kuma suka ƙi yarda da abin da Allah ya saukar, lahum azabun shadid, suna da azaba wadda take mai tsanani. Wallahu azizun dhun intiqam, Allah mabuwayi ne kuma mai azaba ramuwar gayya. Wato retribution ina retaliation. Da aka zo lahira zai ba su abin da ya sa, wato exact punishment, abin da suka fi cancanta a ba su. Abin da wannan aya take nunawa ne cewa a yi imani da shi kan Qur'ani kamar da aka yi imani da wancan da aka a yi imani da shi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala kuma shi ne ubangijin dukkan annabawa da an yi maganar Attaura da aka saukar da Musa, an yi maganar da Injila da aka saukar da Isa, kuma an yi maganar Qur'ani. An yi wancan dukkan annabawa ne shi ya aiko su, ba annabi daban-daban ba ne. Annabi ɗaya, Allah, wato duka Allah ɗaya ne, ba daban-daban ba ne. Kuma waɗancan annabawa babu Allah kuma ba ta ba duka ɗaya su yi kowace kusa da su. All the messengers of Allah Ta'ala came with a simple message. That message is only what to worship Allah. Right from the time of the first appointed messenger, who was Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. All of them came with simple message of Allah. Only what to worship Allah. He finds everything they say, without association or partnership, Perfect qualities that he deserves. Allah subhanahu wa ta'ala is the only one that should worship, that is what he And also, he is going to be careful, which is itemizing those of Allah subhanahu wa ta'ala, categorizing them for us, telling us that this is lawful, this is unlawful, this is halal, or this is good, this is bad, or this is an offense. If you commit such a thing, Allah subhanahu wa ta'ala will punish you, or there is a punishment, or if you deserve the punishment, you right here in the world. So you take that it's what or the right and the wrong, or white and the black, two white and black. So, إن الذين كفروا بآيات الله, those who rejected to the revealed signs of Allah subhanahu wa ta'ala, they have a serious punishment waiting for them. They have a retribution that is waiting for them and a penalty. والله عزيز ذو انتقام. Allah is capable of giving them a retaliation or a return punishment. Waɗannan ayoyi da ake ɗaya su ne suna ya ce ku inna Allah
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah madaukakin sarki ce inna Allah, hakika Allah maɗaukaki, la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da ke koyuwa a gare shi a cikin sama ne ko a cikin ƙasa. Abin da ake nufi, ba abin da bawa zai yi Allah bai gani ba ko bai sani ba. Saboda haka ana so mutum ya ji tsoron Allah a duk da yake. Fattaqullaha au ittaqullaha haythu ma kunta, kamar yadda hadisi ya nuna, Allah ya ce wa wato wani sahabi da cikin sahabbai ya cewa masa ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Saboda me? Saboda la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da ke koyuwa wa Allah sama ne, ba abin da ke koyuwa gare shi. Wanda ake nufi duk abin da ake yi na gani. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
Allahu akbar. Allah kuma ya ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wal ardi. Ba ka sani ba cewa Allah ya san abin da ke cikin sama da ƙasa? Cewa duk abin da ke cikin sama da ƙasa ya sani, kamar yadda ya ce la yakhfa alayhi. Ba ya san komai ba, ko ba ka sani ba. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa. Ya kamata mutum huɗu ba za ta kasance ba, mutum uku ba za ta kasance ba ya ba wani huɗu. Idan mutum uku suka haɗu da wani huɗu, wala khamsatin illa huwa. Idan mutum biyar suka haɗu suna biyu, zai zamanto da shida shi Allah. Wala adna min zalik, ƙasa da haka biyu ne, wala sama da shida, Ya kasance tare da abin da ya yi da iliminsa, ba wai Allah zai yi zauna iliminsa yana ba abin da wani yake a wani da Allah. Amma ruwa ya a duniya ba a cikin sai da wani da kuma a ce zai san zuwa kuma ke ko kuma da kuma ke ya za a ce shi ke da gwamnan garin mai duk abin da gwamnan garin ke ya sani ɗaya ɗaya ko kuma shi na ke kawai ba zai yi shi ne kaɗai wanda ya fi wani sani wanda ya fi kowa. Ya san abin da ke hatta da ganye da ke faɗo a cikin dare na kowace bishiya a duniya, ya san lokacin da zai faɗo. Ko ɗanye ne ko
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Allahu Akbar. Haka ne ko? Komai da komai kenan. Ba wani ganye da zai faɗo daga sama, ɗanye ne ko busasshe ne, sai ya san lokacin da yake faɗo kowace bishiya. Duk da duk bishiyoyin duniya nan, kowane ganye ke faɗuwa ya san lokacin da yake faɗuwa. Ta wani inuwa ya fi ƙarfin ɗan adam. Sannan haka kuma ba wata ƙwaya kamar shuke-shuken da ake yi. Kuma shi ke tafiye da shi har ya zama abin da zai zama. Bai fitar da ƙwayoyi ko bai fitar da shi ke rayar da shi. Duk wasu processes da suke da ƙwarai, irin su photosynthesis da yin waye-waye, duka shi ke sa abin ya faru don a samar da wannan. Aka yi shuka, sa abubuwa su faru. Sai ya shuka buhu biyu, uku, sai kuma a ƙarshen wata 2 zuwa ɗan kuma sai aka yi shi da ya zo. Kila ka sa buhu biyu ko kuma buhu biyu da za ka kai buhu kuma. Kenan ka yarda akwai wani mai kyauta wanda shi ne zai mayar maka da abin da ya zama ya Allah. Saboda haka sai ya ce, ثم ينبئهم بما mutane ba, abin da suke yi, shi yasa ya ce, la yakhfa alayhi shay'un fil ardi ba abin da ke ɓuya gare shi. Shi yana abin da kowa yake yana sane. Saboda haka zai ba su labarin da abin da suka aikata. Ba wato zai ce wani ka yi kaza da kaza, wani ka yi kaza. Faɗa masa abin da ya zama ne sai ya musu ya san gaskiya ce. Babu magana ƙarya. Ko kuma shi da kansa a sa ya bayyana ko dole ya faɗi gaskiya. Saboda haka wannan aya ita ma tana nuna mana cewa tsoron Allah tunda ya san abin da kowa zai yi, to kowa ya aikata aiki na gari. The verse is inviting us to do good because Allah is watching over each and every one of us. Because the verse now will just explain that two people will not be in Allah will be in front of them. If five are them are in heaven, Allah will be. If less, Allah will be among them. And at the end, he will reward them. He will give them the information of their deeds and also reward them for it. That is what Allah told us. That is why here Allah says, verily, nothing is in hidden thing from Allah subhanahu wa ta'ala, promise everything is manifesting to Allah subhanahu wa ta'ala. He sees everything, he hears everything, he knows everything. So you can't hide anything from Allah. On this earth or in the upper heavens. Allah subhanahu wa ta'ala is aware of all your plans. So you should make sure that you You are not deceiving yourself. That Allah is not watching over you, and is for not you give either somewhere or somewhere, Allah is watching over you there. He knows what. So we should submit ourselves. That is why aya tana nuna da sallah. Shi yasa ya ce huwa alladhi yusawwirukum.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah madaukakin sarki ya ce huwa alladhi yusawwirukum, shi ne wanda ya tsara halitta ba, shi ke halitta mutum, tsara masa. Allah ya tsara shi. Sannan kuma bayan ya gama tsara halitta shi, kuma ya sabu da yin balau, sai ya tura mashi mala'ika, fa yanfukhu fihi ruh, sai ya busa masa. Bayan ya halitta mutum ya koma cikin mala'ika, sai ya tura aika mala'ika, sai ya busa yana cikin ciki. Dan Allah ya yi mala'ika dan yi mutum ya zo duniya ya lalace. To Allah ya ce shi ne wannan da yi wannan ƙarshen sanin da ke nan da aka shi ya sa ya nuna wani shi ne ma ya yi kai kanka, ba wai abu da ke da kan kai din ma shi ne shi samar da kai kuma ya wani ya ya san lokacin da kai ba ka da mata ya zo ka ya yi ka ba kai suka bai wani abu da bai kuma cewa da ya yi kai kiyama za a yi, za a dawo da halitta a yi. To wanda dama babu halitta da yi ta, to yanzu dan tana da ta mutu kuma ya dawo da ita kuma tun da dama babu mahaifiya ta samar da ita. To ai ya fi sauƙi ma yanzu da take nan a dawo da ita, ya fi sauƙi ya yi an samar da ita daga nothing, da yanzu da take nan kuma ai dawo da ita daga something ne ai zai fi sauƙi ai. Saboda haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa huwa alladhi yusawwirukum fil arham. Shi ne ya sarrafa ku, ya tsara. Sannan idan mala'ika ya zo kuma kai ka sha yadda ya dama, yadda ya so haka yake. Na taɓa ganin bidiyo ko wasu mutane, wato mutanen nan ikon Allah, wato mutane biyu ne sai ya haɗa su. Akwai wasu 'yan mata guda biyu, su 'yan ƙasar Iran ne, su suna yara jarirai suka haɗa ta kai suka ta baya ta gefen kai ta an ce an ce suna yara an sa operation an ce za su saboda haka sai iyali sai suka kuma 29 years. To dukkan su kuma sai kowace ita suna da wani zama suna da wani lokacin da sai a zo waje ɗaya ko mai da suke ko fitsari wanda ke bisi wanda tare da duka lokacin da bai da mutum ya even to answer the operation, enter the restroom and wash. Kai ko bacci da yake ji sai dai da saboda ba za a iya raba. So at the end ne da aka zo an samu wani likita ce shi da bai da a da suka matsa da maganar cewa su ba su kawai suna son sai a raba sun gaji a cikin wani ajali ne sai wani likita ce shi zai raba su. Aka zo aka ɗalibai aka cika wanda za a raba su. Aka za su operation su sani ne aka raba su, sai dai ana gama raba su sai ɗaya ya cika. Bayan an raba su da daɗe da suka cika.
Ita kuma ita ci gaba da rayuwa na wani lokaci, ta wasu kuma su ci gaba. Amma duk da aka ci dan an san suna kowa ya san tare suke yawo a cikin su da wata kuma a wasu kuma tagwaye, duk wannan turawa ne, amma su mai da tsarin nasu yake, daga ƙasa mutum ɗaya ne ya taho, daga sama ne na aka raba, daga nan, daga sama ne na aka raba, nan ɗin ma haka yake, daga nan sama wuyan ne aka raba, wannan da wuyan ta, wannan da wuyan, ina wannan da kanta, wannan da kanta, amma cikin gaba ɗaya hannu hannu kamar dai mutum ɗaya ne sun yi mutum suka taho, amma kai kuma ba mutane biyu ne, mutum biyu ne, amma sun taho a mutum ɗaya daga ƙasa. To su kuma sun rayu sun yi girma sun kai ƙarshe su ba raba su ba. Su sun rayu sun ci gaba da rayuwa su, an taɓa musu interview a kan cewa to shin yanzu suna da bambancin abubuwa, suka ce ƙwarai da suna karatu tare suke firamare suka wasu matsayi tun daga nan sai kowace ta fara sha'awar wanda ta ce yau maimakon medicine ba da shi za ta yi. Duka suke nuna da class ɗin nasu sai dai a je a yi wannan, ba za a iya raba su. Sannan kuma wani lokaci wanda tana cin abinci, wanda kuma tana jin da abinci, tana shafa. Wato kowanne hannun gefen da shi na nan gefen hannun mai wannan gefen shi na hannun wannan shi na inda kan yake to nan ne gefen wannan. To haka Allah ya yi kuma suka zama manyan mutane, suka sun kai su ma da wani shi kuma haka Allah ya yi. Kuma wannan magana da muke yi yanzu ina cikin dubawa a yanzu da YouTube za ka ga su duka bayan akwai da su kala kala, har da maza manyan mutane ko da aka ta baya ta idan za a yi tafiya sai dai ɗaya kwanta da ɗaya sai da tafiya, kuma za a yi tafiya ta kuma sai ɗaya kwanta. Yau an ce aka raba su za su zama manyan mutane, kuma sun suna yara. Abin da nake nufi cewa da aka yi kaifa ya sha yusawwirukum fil arham, yana sanya ku ya tsara halittar ku yadda ya ga dama. Da yadda kake so ya ba za ka yi maka wannan, amma da ke da so yake yi. Kuma dan ka saka gode ma Allah da ba da kai ɗin ka zama mutum da ya ba haka ko ba a yi ka kuma da wani information ba ya ka. Saboda haka yana so ka tuno da wannan ni'imar ce gode masa. La ilaha illa huwa al-aziz, yani huwa al-aziz. Ba a bauta haka ba wani cancanci a bauta masa shi kaɗai. Kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala shi mabuwayi ne, wato ba abin da ya gagare shi, sannan kuma mai hikima ne. Duk abin da kake so ya yi yana da hikima, kuma duk abin da ya zaka ga daidai ne. Yau abin da Allah ya yi, ka kalla mun sai ka ga cewa akwai hikima da ta sa ya yi abu. Wato kuma sai ka ga cewa ba wanda zai iya yin abin da ya wuce wannan, ko kuma yake da iko da zai iya wannan. Saboda haka Allah kuma da sarki ya cancanci a sallama masa. Dukkan waɗannan bayanai da muka karanta yanzu duk suna ƙarfafa maganar cewa dai kada a je a dinga bautar annabi Allah ko wani Allah da sunan bauta. Suna nuna cewa kada a haɗa Allah da komai na bauta. Suna nuna cewa a yarda cewa Allah ne kaɗai ne cikin. Saboda haka muna gode wa Allah mu sarki ya sanya mu cikin waɗannan. To bayan Allah madaukakin sarki kuma ya sanya halitta da yakan turo mala'ika kafin mutum ya zo duniya, yakan sanya mala'ika fa yu'maru bi arba'i kalimati, za a umarce shi da wasu kalmomi guda huɗu na tabbatar masa da cewa Rizqihi wa amalihi aw ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Za a tabbatar da abubuwa guda huɗu: arzikinsa da zai yi a duniya, da ajalinsa, kwanakin da zai yi, shekarun da zai yi, sannan kuma da ilimin da aikinsa da zai yi, aikin da zai aikata, sannan kuma da shi zai zama ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Duk za a tabbatar da wannan yana ciki. To shi yasa idan mutum zai mallaki biliyan, zai mallaki biliyan, biliyan 1000, triliyan kenan, kuma zai mallaki biliyan 1, ko da biliyan 1000 ke to bare ku ka siya samu. Idan zai zama duniya, zai zama sai lokaci ne Allah zai zama wani ilimin zai sa. Idan kuma ba zai zama ba, to ba zai zama ba, ya sa mutum ba zai yi duniya ba sai sun haife shi. Sannan kuma lokacin mutuwar mutum zai canzawa. Idan lokacin mutuwar mutum ne, ko ba lafiya ko da lafiya ya ce ba sai wani mara lafiya ne zai mutu. Ko mutum lafiya salau zai mutu. Wata hanyar haɗari, ta hanyar ma ba lafiya. Zaman lafiya mutum na mutu. Domin wannan yana nuna cewa ne Allah madaukakin sarki ya riga ya gama da ya san komai game da ɗan adam, da abin da za ki mallaka ma ya riga san. Sannan kuma da kike za ki bar shekaru da ma ya san ka. Sannan bayan wannan kuma da irin ayyukan mutum ya sani. Sannan kuma ya san mutum ƙarshen sa zai zama ɗan wuta ko kuma zai zama ɗan aljanna. Ya Allah ya san wannan. Sai dai kawai shi ya ba ka zaɓi. Kana iya zaɓen hanyar ta mutane kirki ka zama ɗan aljanna. Kana iya zaɓen hanyar mutanen banza ka zama. To amma ya san me za ka zaɓa. Ba wajen cikin ka zaɓa, amma ya san kai ɗin za ka zaɓa kaza. Kamar shi masanin gaibu ya san kowa zai zaɓa. Ya san duniya idan duniya na zai faɗa da kafirci. Wanda kuma zai hanyar musulunci kuma hanyar da ko ne hanyar hanya ya san da wannan. To shi yasa bawa ya zama ko da yaushe yana roƙon Allah kuma yana sallama masa, yana miƙa wuya zuwa gare shi. Yana neman agaji. Insha Allah za mu dakata. Kuma tambaya za ta yi wata wato wannan tauhidi da muke ta wato tauhidi ne ayoyin da muke karantawa suna karantar da mutum kaɗai ta kan Allah. Na. Karatun shekaran jiya na. Idan mutum yana cin abinci na wane da gaske ya mutu, hadisi ya yi nuna cewa idan mutum yana cin abinci, wato yana cikin cin abinci ya san ya san sai ya kasa cin abinci. Amma wanda ya sai ka bar abinci, fahimtar magabata, wanda ya fi ya shi ne za ka bar abinci. Domin hadisi ne magana a cikin abinci ya magana da an fara ci ya ci a wanda bai ya fara ci ya ana nufin lokaci. Sai dai idan masu kansa da ne ba sa kira yana da lokaci a tsakanin lokaci na kira shi ne ana nufin kiran ƙarshen da shi. Amma ba wannan ba, an ba da damar lokaci gab da lokacin da aka daga alfijir ya kuma nisa da amma kwanan da ya tura shi wannan shi ne da haka abin da ake so ne a cikin bayan wannan kuma akwai daga cikin malamai kaɗan wanda suka kuma suke ganin cewa ko da yunwa ne ne kawai sun ba da shi ba sai da cewa ba a ci abinci kuma kuma za ta kawo wani saboda saboda da Ana gudun wato kada wani dalili ya sa a ake amma dai asaliya wato akwai nasi a kan batun cewa mutum ci abinci. Mutum ɗan adam kafin ma lokacin kiran sallah ma su samu ne ya ci abinci ne da ya sai ya zama ya manta da ya ci abinci kawai kafin ya ƙara ci da ya kira sallah sai ya zai ƙara ci. Amma idan ci abinci ko ya kayi ne da ka kana jin kiran sallah ka saboda ka ci ba ci gaba da ci abinci ko ci azumi kaga ba ka da azumi. Saboda haka shi yasa ya fi sallah ya kamata shi kafin a kira sallah ne sai ya wani abin da zai da kiran sallah ya ga kafin shi ne da ya wato shi ne samun samar da nutsuwa. Saboda haka wannan shi ne maganar suna an fi so a jinkirta shi, kada a yi saurin kamar da ya yi kafin lokacin sallah a cikin yi wannan. Kuma an fi so a bari sai kusa da kamar a cikin kusa da ƙarfe 4 zuwa sama zuwa har wani lokacin za a yi, za ka ci gaba. Amma idan aka ga lokacin sallah kuma ka ci abinci shi ne da ya ce. Allah ya sa mu dace. Insha Allah wannan za mu karanta saboda Allah ya ba mu lafiya musamman kuma ya karɓi ibadojin mu ya sa mu cikin masu samun dacewa a kuma mana asiri bukatun suna da ya ya mana mu Allah ya yi mana marasa lafiya kuma Allah ya ba su lafiya. Kuma can kuma da ya ka sauran dangi da suka riga mu cikin su da rahama. Allah ya sa su huta. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب يا رب العالمين. Allah ya mana cikin lafiya. Ubangiji Allah ya jagoranci, Allah ya yi ya yi mana dukkan mutunci da suke dawo a ƙasa.